بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Akhda'ul Musallin. Littafi ne da yake magana akan kurakurai, wasu kurakurai da wasu masallata suke aikatawa. An ɗauke su daki-daki, muna biyowa tun daga kiran sallah har iƙama da kuma cikin sallah ɗin kanta. Idan ba a manta ba, satuka da suka gabata kafin mu tafi hutu na sallah kenan, mun tsaya akan aqda'un ta ta'allaqu bi salatil juma'ati, wasu kurakurai da suka shafi sallar juma'a. Daga ciki mun yi magana akan kurakurai guda biyu a wannan ɓangare. Na farko, a takallufu anil juma'ati, rashin zuwa sallar juma'a ba tare da wani uzuri ba. Wannan kuskure ne qat'an. Idan mutum ya zamto baya zuwa sallar juma'a ko guda ɗaya ko guda biyu, aka samu akasi ya rasa guda uku ma, aka ce ɗaba Allahu ala kalbi, Allah zai yi rufi akan zuciyarsa. Zuciyar zai zamto duk wani alkhairi zai yi karanci cikinta saboda barin zuwa sallar juma'a ba tare da wani uzuri ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Da kuma sallar jam'i da wai ba da uzurin cewa ya aure saboda haka ba zai je sallar juma'a ba ko kuma sallar jam'i ta sati guda. Wannan kuskure ne. Idan mutum ya aure ba za a hana shi zuwa sallar juma'a ba ko kuma sallolin farilla guda biyar ɗin nan a cikin jam'i. A yau insha Allah za mu shiga kuskure na uku a wannan ɓangare, tarkul iktisali, ma'ana tarkul iktisali wa zina wa tazini wa tibi wa siwak. Barin yin wanka da ado da sanya turare da kuma aswaki. Wannan yana daga cikin kuskure da wasu daga cikin masallata suke yi, musamman a wannan ibada mai girma ta idin sati, juma'a kenan. Rashin yin wanka, wani sai je sallar juma'a kaca-kaca, daga aiki yake directly sai ya tafi sallar juma'a da kayan aiki. Kaga wannan yayi kuskure. Ana so a yi wanka alal akal wankan da yake a irin wankan janaba. Yanda ake wankan janaba haka za ka yi shi wankan juma'a duk sati. Niyyar ce za ta bambanta a cikin zuciya. Idan ka zo dama kamar yadda ake wankan janaba, za ka yi tsarki, ka wanke daga in janaba ce za ka wanke daga cibiya zuwa gwiwa, ka wanke wannan tsakanin gaba da baya kenan. To daga nan sai ka yi tsarki kamar yadda za ka yi alola. To sai ka zo ka yi alola ko so ɗaya ɗaya ne, ka wanke gaban alolarka, ka wanke hannu so ɗaya, ka kurkure baki da hanci so ɗaya, ka wanke fuska so ɗaya, ka wanke hannu so ɗaya da dama da hagu, shafar kai da kunne, sai ka bar wanke kafa ɗin sai a ƙarshen wanka. To daga nan sai ka ɗebo ruwa guda da hannunka guda biyu ka fara a kanka, ka faro ka haɗa da wanki wuyanka, kana cuccuɗawa so ɗaya kenan, ka sake yi so biyu, ka sake yi so uku.
Shi kai sau uku ake wanke shi. To daga nan sai ka raba jikinka, ka tsaga shi gida biyu, sai ka fara daga saman kafaɗarka na dama, ka wanke har hannu, ka sake wankewa, ka cuccuɗa, ka ɗaga hannunka ka wanke har zuwa ƙafarka, ma'ana wajen diga-digan ƙafarka sai ka wanke. Daga nan sai ka koma ɓangaren shi ma hagu, sai ka wanke kamar yadda kai na dama. To abin da ya rage shine wanke ƙafa. Sai ka wanke ƙafar, ka cuccuɗa 'yan yatsun da suke tsakanin ƙafarka, ka wanke ta sau uku. Sannan ka wanke ita ma ta hagun sau uku. In alwala sau uku kai kenan. In kuma sau ɗaya ɗaya kai, sai ka wanke ƙafa ita ma sau ɗaya. To wannan shine yadda ake yin wankan janaba, shine yadda ake yin wankan juma'a, shine yadda ake yin wankan haila idan ta ɗauke, ko wankan nifasi idan mace ta haihu jinin ya ɗauke kenan, ko wankan gawa.
Shi kan so nawa ake wanke kai?
Na?
So nawa?
Sau uku ake wanke kai.
So eh.
An gane ko? Za ka ebo ruwan kamar yadda muka faɗa ko, ka fara a kanka, ka cuccuɗa ko ina da abin da ya shafi kunnuwanka, ka cuccuɗa iya nan wuya kenan ko?
Iya nan kenan. Eh, shi ne so uku.
Shine sau uku za ka yi. Bayan ka yi sai me? Sai ka raba jikinka gida biyu, ka fara da na dama har zuwa ƙafa. Sai ka gaba da baya kenan ko, kana cuccuɗa kana zubarwa, shi ba adadi. Sannan sai ka koma ɓangaren na hagu shi ma, daga saman kafaɗa ka haɗa da hannun har zuwa ƙasa, shi ma gaba da baya ko ina ka wanke. Amma sai ka lura kada ka taɓa al'aurar ka, ga malaman da suke ganin cewa shafa al'aura yana karya alwala ko? Wasu kuma suna ganin ba karya alwala, sun da hadisin ya zo guda biyu. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, man massa zakarahu falyatawadda. Wanda ya shafi gabansa ba wando ba wani abu da yake da tsagwaron hannunsa, to ya canza alwala inda ya shafi a gabansa. Wancan kuma ya ce fa innahu bada'atan mink, domin wata tsoka ce a jikinka. Saboda haka idan ka shafa, kamar ka shafi hannunka ne ka shafi waye, to duk ɗaya ne. To amma sai malamai suka ce za a yi aiki da hadisan guda biyu, kowanne ba za a jefar da shi ba. Na farko suka ce wanda ya shafi gabansa ya motsa masa sha'awa, to wannan shine zai canza alwala. An gane ko? Wanda ya shafi gaba yusiru sha'awa, wanda ya motsa sha'awa ta hanyar shafin wannan gaban nasa, to zai canza alwala. Na biyun kuma wanda ya shafa ba tare da ma ya motsa mai sha'awa ko bai ma sani ba, to wannan ba zai canja alwala. To wannan shine sai ka lura idan kana so za ka yi sallah da wannan alolar taka, domin in ka fito za ka iya sallah da ita. In kuma ta warware, in ka fito sai ka canza alola. An gane ko? To shine yadda ake yin wankan juma'a wannan kenan. Niyya ce kawai ta zuciya za ta bambanta wanda niyya ne, wankan juma'a ne niyya, ko na janaba, ko na haila, ko na waye. Sannan kuma akwai abin da ya kamata a lura da shi idan janaba ta kama ka ranar juma'a misali, ga janaba a jikinka ga kuma wankan juma'a kana so ka yi, to sai ka yi niyya guda biyu, niyyar wankan janaba kau da waccan janabar da kuma niyyar wankan juma'a, sai ka yi wanka guda ɗaya. Shi ya ɗauki wankan janaba da wankan juma'a. An gane ko? Idan mace ce ma ita ma haka za ta yi wani wanka kamar za ta je sallar juma'a misali, in ga mata masu zuwa sallar juma'a ɗin ne, ko akwai wajen da aka yi na mata, za ta yi na haila da kuma wannan juma'a ɗin, sai ta niyya guda ɗaya, ba sai ta yi wannan ba sannan ta sake wannan. Ko kuma janaba ta haɗu, ta janaba ta same ta, sannan kuma ga jini ya ɗauki, shi ma sai ta yi wanka guda ɗaya da niyyar mai wanka guda biyu. An gane ko? To daga nan kuma mai wankan sallar juma'a wanda zai je sallar juma'a, in yayi wannan wankan tsarkin an ba shi dama zai iya yin na sabulu. An gane, zai iya yi in yayi wannan sai na sabulu na ado kenan, na tsafta. Amma wancan shine na ibada din. An keɓance wankan duk sati, yana da kyau mutum ya yi in zai je sallar juma'a. Kuma an so, kamar yadda Malikiya suka ce, an so ya yi wankan bin rauha lokacin da yana yi zai tafi masallaci, shine abin da aka fi so, ba tare da ka yi shi tun safe ba. Amma inda uzuri za ka yi wankan ka fita wani waje, sai kai da safen, saboda in baka yi da safen ba, ba lallai ka samu da ranar ka yi ba. Ana magana akan abin da ya fi cancanta, kana yin sa masallaci za ka tafi ba tare da ka tsaya ko cin abinci da sauransu ba. To wannan shine yadda ake wankan juma'a da wankan idi. Shi ma ƙaramar idi haka za ka yi shi, in za ka je sallar idi sai a irin wannan wanka, a niyya tana zuci, niyya ta in yi wankan idi, sai in yi wannan wankan, sai in je ƙaramar sallah ko idin da ake shan ruwa daga azumi, shine idil fitr, da kuma idin babbar sallah wacce take idin da ake yanka, shi ma sai kai wannan wankan da niyya zuwa sallar idi.
Haka janaba an ta same ka, irin wannan wankan za ka yi. Mace in haila ta ɗauki, irin wannan. Gawa in za a yi mata wanka, shi ma irin wannan za a yi, sai dai ɗan bambance-bambance da ake sa sabulu ko magarya a ciki. Mun taɓa yi a nan masallacin ko shekarun baya, shekaru da yawa, muka zo da mutum aka kwantar da shi nan, aka kwatanta, aka yi wankan, duk da ba ruwa aka zuba wato, amma aka kwatanta, aka yi wankan gawa, aka yanka likafani, aka haɗa yadda ake haɗa komai da komai. An yi shekaru da yawa a nan masallacin muka yi. To inda mu yi wani lokacin za mu sake zuwa, za a kwatanta in munasaba ta zo insha Allah. To wanda shine tarkul iktisali, barin yin wanka. Wannan kuskure ne, mutum bai yi wanka bai je sallar juma'a, domin waje ne da ake taruwa, al'umma suna taruwa daga mabambantan wajaje. Ka je kana wari, zaka cutar da ɗan uwanka wanda yake kusa da kai. Mala'iku za su cutu domin suna zuwa su ma. Wata ziyin, da barin yin ado. An so a yi ado. Manzo Allah yana ware wasu kaya na musamman domin yana sa saran juma'a da kuma idi da lokacin da zai yi baki. Kaga duk wannan wajaje ne da ya zamto ka nuna farin cikin ka, zaka je wajen da mutane suke taruwa. Na uku, watibi, da rashin sanya turare. Shi ma an so ka fesa turare dab da lokacin da zaka tafi masallacin juma'a. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fesa turare, a tafi ana kanshi, kar a tafi ana wari. Domin idan ka je waje kana kanshi yafi da a ce ka je kana wari, kuma ƴan uwanka wanda zaka zauna da su a masallacin za su iya cutuwa, wanda yake kusa da kai ka je kana wari. Arun alaika, matashi, a matsayinka na matashi abin aibi ne ka wuce a jiwari. Wannan ba ƙaramin aibi ba ne. A dinga gyara jiki. Musulunci addini ne da ya koyar da tsafta, amma wani in ya wuce ta waje sai an daɗe wajen kafin ya koma daidai saboda warin da yake. Rashin wani baya wanka, wani kuma yana wanka amma wai turaren da zaka siya ko ya yake ka dinga dan fesawa saboda ya dishe wannan warin.
Shi namiji kenan halal ne ya dinga shafa turare kenan.
Namiji eh zai sa turare ko?
Ita kuma mace shine ya zama
Ita ce ba za ta sa ta yin dinga yawo da shi a unguwa ko cikin gari ba.
zama laifi kenan.
Aka ce wacce ta sa turare ta fito ta mazinaciya ce ko kamar ta yi zina ne. Akwai turaren da ake sa ai wanda yake na jiki ko wanda baya tashi, su ma sai su sa sun rufe jikinsu a jikinsu, in ba kusa da su ka zo ba za ka ji ba. To irin wannan kenan. Amma wanda yake mai ƙarfi mace ba za ta sa ba ta yi tabbule unguwa da shi tana abin nan, wannan bai halatta ba. To saboda haka maza a dinga tsafta. Wani baya aski ko askin abin da yake hammata da abin da yake ana halkul ana gashin gabansa baya askewa, to sai dauɗa ta taru, sai dauɗa wannan sai wari ya dinga fita a tsakanin da abin da yake tsakankanin jikinsa saboda rashin tsafta. Amma da ana askewa to ba za ka samu wannan warin ba. Sannan kuma a dinga sa turare, an gane ko? Sai kuma wasiwak da aswaki. Shi ma rashin yin aswaki in za a je sallar juma'a kuskure ne, kuskure ne. Ya kamata a ce a matsayinka na musulmi ko yaushe kana gabatar da aswaki. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la an ashuka ala ummati la amartuhum biswaki inda kulli wudu aw inda kulli salatin. Ba dan kan tsananta akan al'ummata ba, da na umarce su da yin aswaki yayin kowace sallah ko yayin kowace alola. Ko dai ya zamto idan za ka yi alola ka yi aswaki sai ka yi alola. Idan kuma ka yi alolar amma alolarka ba ta warware ba, kamar ka yi da magariba, to za ka zo sallar isha'i da alolarka sai ka sake yin aswakin ko da ba za ka yi alola ba. Inda kullu salatin kenan, yayin kowace sallah ka ringa aswaki. Wannan an taƙaita a lokacin sallah kenan, da kuma duk lokacin da kai wata magana bakinka ya canja ka je ka yi aswaki. Da lokacin karatun Qur'ani a yi aswaki, da lokacin da za a shiga cikin mutane a yi aswaki, da lokacin da manzo Allah ya tashi daga da daddare zai yi sallah dare nan ma yana fara goge bakinsa da aswaki. Da asuba an tashi baki ya canza an yi bacci a yi aswaki. To wannan sai ya zamto bakinka yana fes, ba kana shiga cikin mutane ba ana toshe hanci. Wani in yi magana sai ga yana fitar da wari bakin, saboda waje ne da kake cin abinci, ko idan baka wanke shi zai wari. To saboda haka duk wannan tarbiyya ce ta musulunci da kuma tsafta ta musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsafta, duk da cewa abin da yake jikinsa kanshi yake, gumunsa kanshi yake, ko yawunsa kanshi, komai nasa mai tsafta ne ba kamar namu ba. To amma duk da haka sai ya ƙara da turare. In kana da kyau ka ƙara da wanka, in ji Hausa ko? To saboda haka Daga cikin sahabbai ko wasu mata suka ce idan ya kwanta ya gumi, ana tatso musu wannan gumin nasa su zo su haɗa a cikin turare. To idan aka sa wannan turaren har rigar ta mutu ba ta daina kanshi, duk ba a taɓa samun turare mai irin wannan kanshi, guminsa ke. Amma duk da haka yake wanka, yake tsafta, yake sa turare dan me? Ya koya al'ummarsa da za su biyo a baya, wanda za su zo daga bayansa. Saboda haka a matsayinka namiji ko mace ka zamto mai tsafta, kada ya zamto kullum dakal dakal kake. Wata rana manzo Allah ya ga wani mutum ya zo, da ya zo matarsa ta kawo ƙara, ta ce ya ma'aikin Allah, wannan mijin na gaji da shi, a raba ni da shi, na zo kawai a kashe auren ba magana sulhu. Sai manzo Allah ya ce a kira mijin mu gani. To da ya zo sai ya gan shi cikur, ma gashin sa ya cikurkuɗe duk dauɗa, saboda haka kayansa dukun dukun. Saboda haka ya ce je kai aski ka dawo, je kai wanka ka canza kaya. Saboda haka bawan Allah ka je aski, bayan ya aski ya dawo ya yi wanka, an yi fesa turare, an yi waye, sai matar ta gan shi ta ce a wannan a yi sulhu a koma, an fasa raba auren. Ba za a raba auren ba, an fasa raba aure ko? Dama me wancan da ya sa ta ko rashin tsaftan da ya sa ta tace kai ta gaji saboda ƙazantarka kana yaga mata zanin gado ko saboda abin nan faso da sauransu. To ka wannan an gane ko? To saboda haka kana cutar da matarka a matsayinka wanda kake da mata ko ka shigo ka kaure mata ɗaki da wari, to ka wannan abin aibi ne, yana da kyau a dinga tsafta ko? To amma a nan maganar da ake shine wajen da ake taruwa, mutane suna taruwa 100 ko 500 ko 1000, aka ce rashin yin wanka kuskure ne, da rashin yin ado, da rashin sanya turare, da rashin yin aswaki in za a je sallar juma'a. Yana da kyau a dinga yin waɗannan abubuwa da ma sauran mu'amala ta yau da kullum. Mala ya ce wa kasirun minal musallina yuhmiluna misla hadhihi sunan, ya ce da yawa daga cikin masallata suna wulakantar da irin waɗannan sunnoni. Wa hiya min al-ashiya'i allati haddana alaiha ash-shar'u, ya ce kuma suna daga cikin abubuwa wanda shari'a ta kwadaitar da mu akan su. Lima fil juma'ati min al-ijtima'i, ya ce saboda abin da yake cikin ranar juma'a na taruwa da ake yi, waltiqa'i bainal muslimina, da kuma haɗuwa tsakanin musulmai. To sai aka ce kai waɗannan abubuwa. Wa qad haddana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala al-ghusli wat tajammuli wa tibi yawmil juma'ati. Haƙiƙa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu akan yin wanka da yin ado da sanya turare ranar juma'a. Fa an Abi Sa'idin anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abi Sa'idin daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala kulli muslimin al-ghusl yawmal juma'ati, ya ce akan kowanne musulmi, ma'ana abin da ake nufi wajibi ne akan kowanne musulmi yayi wanka ranar juma'a. Alal akal ana magana akan wai duk ƙazantarka, to duk sati kai wanka, ko da ba ka yi kullum to ran juma'a ne kai wanka ko ya kai musulmi. Alal muslimi al-ghusl yawmal juma'a, abin da yake kan musulmi yayi wanka ranar juma'a, amma baya yi sauran kwanaki, ran dai juma'a yi. Wa yalbasu min salihi thiyabihi, ya sanya daga cikin mafiya kyawun kayansa, mafiya kayansa wanda suke masu tsafta masu kyau a cikin kayansa ya zaɓa ya sa. Wa in kana lahu ɗibun massa minhu, idan ya kasance yana da turare ya shafa wani abu daga ciki. Kaga duk manzo Allah ya bayani ko ya gaya maka ka yi wanka, sannan ka sa kayan da suka fi kowanne kyau daga cikin sababbin kayanka, sannan ka shafa turare in kana da shi. Wannan shine hadisin muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da kuma faɗin sa manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi da yake cewa al-ghuslu yawmal jumu'ati wajibun ala kulli muhtalimin. Wanka ranar juma'a wajibi ne akan kowanne baligi mai mafarki, wajibi ne a kansa. Za mu ji abin da ake nufi da wannan hadisin da aka ce wajibi, shin wajibi ne ko kuma sunna ce mai ƙarfi? Wa an yastanna, sannan kuma yayi aswaki, yadluku asnanahu bime biswak, ana nufin ya ciccuɗa bakinsa, ya wawwanke bakinsa da aswaki ko abin da yake ɗaukan matsayin wannan aswaki ɗin. Akwai makilin ko da ake amfani da shi, ko hoda da ake wanke baki da ita, ko kuma wani abu da za a sa ya kumfa a wanke baki da shi ya tsaftace wannan bakin, duk za a iya amfani da shi.
Wajen tsaftace baki. Wa an yamussa min ɗibin in wajadahu, sannan kuma ya shafa daga cikin turare idan ya same shi. Qala Amr, sai Amr yake cewa, Ibnu Sulaim kenan, ammal gusulu fa wajibun, ya ce amma dai wanka a hadisin wajibi ne. Wa ammal istinanu, ya ce amma yin aswaki, wa ɗibu, da sanya turare, fallahu a'lam, Allah shine mafi sani shin wannan wajibi ne ko ba wajibi ba ne. Ko da ba wajibi ba ne, an so dai kai ko dan tsaftar kanka da kuma kanka cutar da yan uwanka. Walakin haka za hudistu, ya ce sai dai kamar haka aka zantar da ni, kamar yadda ya zo a wannan hadisi ne sahihi. Sannan wa qad ittafaqa al ulama'u ala istihbabi zalika kullihi illa al ghusl, ya ce hakika malamai sun yi ittifaqi akan mustahabbancin wannan din baki ɗaya, yin me aswaki da sanya turare, sai dai wanka shine suka yi saɓani. Wasu sun ce wajibi ne, wasu kuma sun ce ba wajibi ba. Faktilifa fi, sai malamai suka yi saɓani a ciki, saboda mai ai hadisin zahirinsa sai al-ghuslu yawmal juma'ati wajibun ala kulli muhtalimi, haka aka ce ko wanka ranar juma'a wajibi ne akan kowanne baligi. To shi yasa sai wasu suka ɗauki zahirin hadisin, ai an ce wajibi, to da haka wankan juma'a wajibi ne. Wasu kuma suka ce a'a, ba wajibi ba ne, sunna ne, saboda idan kai alula ma ka je sallar juma'a yayi ko idan ba ka ba na ba kai Dauda ba, idan ka je sallar juma'a yayi. Sai da Umar ya ga wani ya zo ko saboda haka ya zo bai wanka ba, yayi alula, yake cewa bai yi wanka ba, ya ce yayi alula shikenan ya isa fa ni'ima ko, amma da yayi wankan shine mafi cancanta, mafi dacewa. Faqad zahaba jama'atun min al-ulama'i, ya ce hakika wasu jama'a daga cikin malamai sun tafi akan cewa ilal qawli bi wujubil ghusli lil jum'ati, zuwa zance na cewa wajibi ne ga yin wanka, wajibi ne yin wanka ga ita sallar juma'a din ko ga ita ranar juma'a yanzu a je sallah. Wasu malaman sun tafi akan wannan wajibi ne, lisubutil adillati al-musarrahati bi wujubi ghuslil juma'a, saboda me tabbatar dalilai wanda suka zo karara a fili da suke wajabta yin wankan wannan ranar juma'a din. Wa min zalika az-zahiriyya, daga cikin malamai wanda suka tafi akan wankan juma'a wajibi ne akwai az-zahiriyya, ɓangaren zahiriyya. Wa hakahu al-Khattabi an al-Hasan al-Basri, haka ma Imam al-Khattabi ya rawaito hakan daga Hasan al-Basri, shi ma akan haka ya tafi. Wa qala jumhurul ulama, amma jumhurun malamai, majority na malamai sun tafi cewa innahu sunnat, cewa wankan sunna ne ba wajibi ba. In aka ce wajibi, in baka yi shi ba ba juma'a kenan ko in baka yi shi ba za a yi ma azaba ko kai sako, to shine wajibi. To sai suka tafi akan cewa sunna ce, amma sunna kuma mai ƙarfi. Wa huwa al-ma'ruf min mazahibil a'immatil arba, kuma wannan shine sananne a cikin mazhaba ɗin nan ta wannan shugabannin mazhabobi guda huɗu, sun tafi akan cewa wankan juma'a sunna ne. Wa qalu, sai suka ce al-muradu bil wujubi fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, abin da ake nufi da wajibi a cikin faɗin sa manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da ya ce al-ghusl yawmal jumu'ati wajibun ala kulli muhtalimin, wanka ranar juma'a wajibi ne akan kowanne baligi. Suka ce ta'akkadal istihbab, ya ƙarfafa mustahabbancin ne, shi yasa sai aka ce wajibun, ai sunnatun mu'akkada kenan, ana nufin sunna mai ƙarfi. Wal amru fi ba'dil ahadisi masrufun anil wujubi, ya ce umarni a cikin wasu daga cikin wasu hadisan ana juyawa daga wajibci. Zaka da an ce wajibi ne kayi kaza a cikin wani hadisin, to amma an juyar da wajibcin, ba wajibi ake nufi ba, ana nuna maka sunna ce wajibi ko kuma sunna ce mai ƙarfi. Kawa zai ba da misalin hadisi guda ɗaya banda wannan Nana a cikin karatun da kai, ka kawo hadisi guda ɗaya wanda yake nuna cewa an ce wajibi ne amma kuma me ba wajibi ba ne, suna ce mai ƙarfi. Kamar wane? Ga hadisi ma guda ɗaya wanda kuka sani, sanannen hadisi.
Domin sun ce kamar hadisin da aka ce mazala yake cewa sallah a cikin hadisi, idza dakala ahadukumul masjida fala yajlis hatta me yusalli raka'atayn. Ko ai iza aka ce sharadi ne, idan ɗayan ku ya shiga masallaci kada ya zauna har sai ya yi raka'a guda biyu. Kaga ai umarni ake ko? Kuma aka ce umarnin manzo Allah yana wajibta, yana nuna mai wajibci. Sai dai idan an zo da wani dalilin da yake nuna wannan ba wajibi ba ne. Ana maka umarni ne da kuma mai ka aikata abun saboda ƙarfin wannan. To sai aka ce idan ɗayan ku ya zo masallaci yana da alwala kuma zai zauna a cikin masallacin, to kada ya zauna har sai ya yi tahiyyatul masjid raka'a guda biyu. Wajibi ne? Kaga sunna ce ko? In ya zauna bai ba, ya yi laifi? Bai yi laifi ba. To amma kuma ya rasa ladan. To kaga shi ma wannan sai ka ce, sai a ce maka ba wajibi ba ne, amma suna ce me mai ƙarfi. Ko? To wannan da misalan irin waɗannan ko an baka assignment sai ka je ka nemo hadisai irin wannan. Suna nan da yawa, an baka misali ala sabilil misal ko? To shine aka ce wasu daga cikin umarni da zaka ga an yi a cikin wasu hadisai ana juyar da wajibcin su, ba wajibi ba ne, ana nuna suna ce dai mai ƙarfi. Kamar yadda ya zo a cikin addinin khalis. Wa hikmatu ta'akkudil istihbab, ya ce hikimar da ta sa aka ƙarfafa wannan mustahabbancin yin wanka, wal amru fi ba'dil wa hikmatu mashru'iyatil ghusli waswaki wa tibi wa tajmili bi ahsani thiyabi yawm al jum'a, ya ce hikimar da ta sa aka shar'anta yin wanka da yin aswaki da sanya turare da yin ado da kaya mafiya kyau a ranar juma'a, an yakuna al musalli ala akmali halin wa atyabihi fala yata'azza bihi ahadun. Shine hikima, saboda mai sallah ya zamto akan mafi cikar hali da zai tafi sallah da kuma mafi tsafta daga cikin halin da zai tafi wannan sallah, saboda me kada ɗaya daga cikin masallata su cutu da shi. Hikima kenan ko? Gayatul hikima kenan shine kakka cutar da ɗan uwanka. Ko da misali kai ba kai dan ka gyara kanka ba ka ji daɗi a jikinka, to ko da alal akal dan ka kare cutar da ɗan uwanka, ka yi wanka, ka yi aswaki, ka sa turare, ka sa kaya mafiya kyau. To shine hikimar da ta sa aka ce mutum ya yi wanka, aka shar'anta yin wanka ranar juma'a da yin aswaki da sanya turare da yin ado da kaya mafiya kyau, saboda me? Ka zamto a yanayi mafi kyau da kamala da kuma mafi kyawun gani, sannan kuma kada ɗaya daga cikin masallata ya cutu da kai. Wali annal mala'ikata, ga hikima ta biyu, wali annal mala'ikata taqifu ala abwabil masajidi, ya ce sannan kuma mala'iku suna tsayawa a ƙofofin masallatai na juma'a, yaktubuna al-awwala fal awwal, suna rubuta na farko da wanda ya zo da farko, wanda ya zo na farko za a rubuta, wanda ya zo na farko a attendance ake, kana fara zuwa za a rubuta wani dan wani lokaci ya zo ko. Za mu ji hadisin nan gaba da aka ce wanda ya zo da wuri za a ba shi ladan kamar ya yanka raƙumi ya ba da sadakarsa sukutun gaba ɗaya. An rubuta wani da wurwuri ya zo ƙarfe 9 na safe ya zo sallar juma'a ko ƙarfe 8, sai a rubuta mai ladan raƙumi ko taguwa. Na biyu, a lokaci na biyu sai a ba shi ladan saniya ko sa. Na uku sai a ba shi ladan rago, ragon ma mai ƙaho, cikakken rago ƙosasshe. Na uku, na gaba shi ne sai a ba da kaman wanda ya ba da wannan kaza, sadakar kaza. Na ƙarshen shine kamar wanda ya ba da sadakar kwai haka, dunkulallen kwai ba ko. To liman kuma yana zuwa sai a rufe attendance din, sai a naɗe takardun, sai su ma su zazzauna mala'ikun su saurari huɗubar liman. Wancan bonus din ya wuce tunda har liman ya zo an rufe, sai dai ladan sallar juma'a kawai, amma baka da wancan. To shine aka ce domin mai mala'iku suna tsayawa akan ƙofofin masallatai na juma'a suna rubuta na farko wanda ya zo da wuri. Farubbama safahuhu aw lamasu, ya ce ta iya yiwa ma su yi musafaha da shi, shi wannan mutumin da zai shiga bai sani, ko su shafe shi ma. To kaga in ya zo a yanayi mara kyau ya cutar da mala'iku baya da 'yan adam da ya cutar, su ma suna cutuwa da irin abin da 'yan adam suke cutuwa da su, kamar yadda ya zo a cikin al-muhalla wa nailil awtar da sailil jarar da kuma tamamil minna. To wannan shine hikimar da ta sa aka shar'anta waɗannan abubuwa, kuma abubuwa ne masu kyau, hatta kai a karan kanka jin daɗinka ne a ganka cikin hai'a mai kyau.
Ka zo waje a zauna da kai lafiya ba tare da ana cutuwa ko ana ta Allah Allah ka tashi, ko saboda me ba ka da abubuwa, akwai ƙazanta tare da kai, wari kake da sauransu. To kaga wannan babu kima a tare da kai. Shi musulmi koyaushe mai tsafta ne, kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kowa tsafta da shiga mai kyau da ado. Saboda haka in sunna kake bi, to ka zama to mai tsafta, ko waye sunna kawai a baki take ba, ka ce kai kana bin sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma kana saba wa abubuwan da manzo Allah din yake yi. To ba Ahlus sunna ba ne wannan, ba sunna kake yi ba, kana yin can wani abu daban. Wanda ya ce masoyin manzo Allah sallallahu, wanda yake bin manzo Allah, to ƙoƙari yake ga menene manzo Allah din yake yi yayi, me annabi ya hana ya hannu ya daina, ko manzo Allah ya ce kai kaza sai ka aikata, manzo Allah ya ce kada kai kaza kada ka aikata. To wannan shine hakikanin masoyin manzo Allah, mabiyin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole a dabbaka sunna a aikace, ba wai iya baki ba. Mutane da yawa a halin yadda muke ciki yanzu, za a ce mutum zai ce wai shi Ahlus sunna ne, ko wandansa ya dage wandansa, ko kuma ya bar gemu, ko amma kuma an kai mu'amala da shi, wanda ma kai mu'amala da wanda yake jahili mara ilimi, saboda mu'amalarsa ba ta da kyau. Ba shi ne sunna ba. Ko barin gemu, ko kafiri ma yana barin gemu, ko mai shan giya yana barin gemu, ba alama ce ta wai cewa mutum na ƙwarai ba ne wannan gemu ɗin. Da yawa wasu sun ci mutuncin gemun ma. Mai gemun sai ga in yi maka wani abun ba ka ji kunya, saboda ya wulakantar da wannan sifa ta sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka in dai zaka yi wannan, zaka bar gemu, zaka yi sifa mai kyau, to a ga mu'amala ka mai kyau ce, ka same ka da ha'inci, ka same ka da cin dukiyar mutane, ga gemu ke gege ka tsaye da shi da sauransu. To amma kuma in kuɗi ya haɗa ka da ɗan uwanka sai ka ci amanarsa. To sunna kake? Ka ce kana sunna kuma ka ci amanar ɗan uwanka, ka ci dukiya. In dai kuɗi ya haɗa ka da aka haɗa mu'amala ta kuɗi da kai, ba ka sai dai ka cuci mutum, ka cinye kuɗinsa. Sannan kuma ba ka mu'amala mai kyau da mutane, kullum faɗa da mutane kake, ba ka tausasa wa mutane, ba ka girmama mutane, ba ka daraja mutane, ba ka girmama na gaba, ba ka tausaya wa na ƙasa. To duk wannan kuma sai ka ce sunna kake? To wannan ba sunna ba ce. In dai sunna ce, sai an ga mu'amala ɗin gaba ɗaya a cikin ɗabi'unka. Manzo Allah sallallahu ya kasance Allah ya ce masa wa innaka la ala khuluqin azim. Hakika kai kana kan wasu ta'adu, wasu ɗabi'u masu girma, khuluqin azim aka ce. Manzo Allah yana da haƙuri, yana da juriya, yana da afuwa, ko yana da tausasawa, yana da mai yawan kyauta. Amma kai ka ce Ahlus sunna kankamu, ko baka kyauta, marwaci ne kai, matsolo ne, baka kyauta. Dan uwanka ma baka yi masa, makocinka baka masa, wanda kuke tare da shi baka masa, kuma kana da halin da aka kyauta. To ina sunna, ina sunna take? Ya kamata mu gane cewa idan aka ce musulmi, ba wai musulunci yana tattaruwa ne a masallaci ba. Zai ce ai shi musulmi ne, kullum sallah ba ta wuce shi. Sallah azhar zai yi a masallaci, la'asar zai yi a masallaci, magariba zai yi a masallaci, isha, asuba, duk. To amma da an fita kuma sai a jefar da musuluncin. Iya masallaci ake musulunci? To kaga ba iya shi ba ne ko? Sai ka shigar da mu'amalarka a cikin amana, cikin mu'amalarka musulunci sai ya shiga. Kasuwanci sai musulunci ya shiga. Ka je ka karanta babun da yake Kitabul Buyu, littafi wanda yake na kasuwanci, wanda irin kasuwanci ne ya halatta, wanne ne bai halatta ba, wanne ne ya haramta, ya ya kamata a yi kasuwanci, ya ya kamata da kaza, ya riba take da makamancin wannan. To duk irin waɗannan abubuwa sai ka sanya musulunci a ciki. To wannan shine fa wanda zai zamto a musulmi Ahlus sunna. Da yawa muna yaudara kanmu, jahilci ya yi mana yawa da yawa daga cikinmu. Mutum yana cewa shi Ahlus sunna amma ya zauna da jahilci. Shi Ahlus sunna baya zama da jahilci. Ka ce Ahlus sunna kuma baka neman ilimi. In dai sunna kake, ita sunna ba a yin ta sai da ilimi. Kuma duk abin da zaka yi shi kana yin shi ne akan ilimi. To shine mai takobin sunna ke. Ko za a tambaye ka a ce menene dalilin da kake yin kaza, ka ba da ayar Qur'ani ko hadisi, ba na ji malam wani ya faɗa ba. A'a, to shi malam wani a ina ya ɗauko? Wani da an yi magana sai ya ce ai shek wani ya faɗa, ko ya ji wa shek wani yana faɗa. Ai ba hujja ba ce. Kai me ka karanta? Ko kuma shi shek wanan da ka ji ya faɗa a ina ya turo maka wannan aya ce ya karanta maka?
Ko kuma hadisi ne ya karanta maka. To in ya karanta maka hadisi shikenan, sai ka kawo wannan hadisin, malam wane ya faɗa, hadisin a Bukhari yake ko Muslim, sai ka ɗauko sai ka karanta. Amma ba abun dogaro ba ne ka ce wai malam ka ji wane ya faɗa. Imam Malik Allah ya masa rahama yake cewa dukkanin wanda yake a duniya baki ɗaya kowa za a karɓi zancensa, wani wani kuma a mayan masa. Sai ya ce in ban da ma'abocin wannan kabarin, ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne duk abin da ya faɗa shari'a ne. Wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Manzon Allah baya furta son zuciya, duk abin da ya faɗa wahayi ne. Saboda haka amma sabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya faɗi daidai sai a karɓa, idan ya faɗi ra'ayin kansa ko abin da yake ya saba Allah da Annabi sai a yi masa raddi, a yi rejecting ɗin wannan abu, ba za a karɓa ba kowaye duk girmansa. Duk wanda zai kawo maka abin da ya saba littafin Allah ko sunnan manzon Allah ya ce ka aikata, to duk girmansa za a ce wannan bai salam, ba za a karɓi wannan ba. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Ya ku waɗanda kuka imani, kada ku wuce gaban Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene wucewa gaban Allah da manzon Allah? Ka faɗi abin da Allah bai ce ba, ka faɗi abin da manzon Allah bai ce ba, ko abin da manzon Allah bai aikata ba, ko bai ce ka aikata ba. To ka wuce gaban Allah kenan. Allah bai ce ba kai ka ci, manzon Allah bai koyi ba ko bai faɗa ba ka faɗa, ka wuce gaban Allah da manzon Allah kenan. Kuma ba a wucewa, Allah ya ce ka kuyi wannan, ku ji tsoron Allah. To saboda haka abin da ake nufi a nan shine duk waɗannan abubuwa da ake karantarwa manufa shine a gyara halaye da ɗabi'u. Karatu kullum yana sa mutum ya gane kuskurensa kuma ya gyara ɗabi'unsa. Kullum ana karatu ana gane kuskure, ana ƙara gyara ɗabi'u, ba wai kana karatu kana sake hargitsewa ba. Kamar yadda karatu wasu yake janyo musu, ana karatu kuma ana sake amana ƙara burkicewa da faɗa da mutane. Kaga karatu bai amfani. Kullum hankali yake ƙara maka da nutsuwa, kana karatu kana ƙara nutsuwa, kana karatu kana gane kuskure kana gyara. To shine amfanin karatu. Ba wai a karanta a zubar a nan a tafi ba, ba a aiki da shi. Kaga amfani wannan karatu bai amfani ba kenan. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabara maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Saboda haka ya ku waɗanda ku imani, me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Ana maka gargaɗi da cewa duk abin da zaka gaya mutane ka yi ƙoƙari ka aikata kafin ka faɗa. Kai ya zamto harshenka iya harshe ne abin da kake faɗa, amma a zuci ko a ɓoye ba ka yi. Wal yaz billah. Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da kuma da abubuwan da muke karantawa na kuskure, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Na huɗu, tarku takbir li salatil jumu'ati aw tarku at-tabkir li salatil jumu'ati, barin sammako domin zuwa sallar juma'a. Wannan shi ma kuskure ne, kuskuren fahimta ne. Duk da za a ce wai ka rasa sallar juma'a ba, amma ka yi babba asara a ce kai kullum sai an fara ya kama za ka je sallah. Ba ma sallar juma'a ba, ɗabi'an mu ce a yanzu mutane an bai da ɗabi'a an saba ko kamsu salawat da ake yi a masallatai, wani ba zai fito ba in aka kiran sallar, ba zai fito ba sai ya fara jin an yi iqama. Wani ma sai an fara fatiha an yi nisa a karatun ya tabbatar da cewa yana zuwa to ruku'i za a yi. Ka yi wa kanka asara. Samun fatiha ma wata daraja ce ta musamman. A yi fatiha daga farkon ta har ƙarshen ta kana nan. Magabata Allah ya musulma a kowanne ya shekara 40 iqama ba ta taɓa wuce shi ba. Kai ka kwatanta satin ka nawa, ko ka taɓa sati sallah ba ta taɓa wuce ka ba, ko ta asuba a ce gaba ɗaya ka yi sati guda ka samu azahar, la'asar, magariba, isha, asuba a jami'i ba kuskurewa. Ka taɓa yi? Idan ka taɓa yi, ka yi wata ɗaya, ka yi shekara ɗaya, to sai ka kwatanta. Ta haka magabata suke. Saboda haka kuskure ne, mutane sun zamto wai sai an kira sallah an tare kama za su fito sallah. Kuma wannan jiran sallar ibada ce. Idan ka zo aka kirawo sallah, aka kira sallah, ka to masallaci, kai nafila, ka zauna kana ta istighfari, kana ta karatun alqur'ani ko kana ta tasbihi, kafin liman ya zo za a yi ta rubuta ma ladan sallah, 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 sallah kake har liman ya zo a tada sallah. Haka hadisi ya tabbata. Ma dama fi musallahu allazi sallahu fi, ko matuƙa yana wajen da ya sallah ɗin nan, wannan ka zo kenan kafin a yi sallah. Da kuma in an yi sallah misali magariba, ka ce bari in zauna in ci gaba da karatun Qur'ani da istighfari da salatin annabi har isha'i ta zo, nan ma za a ta rubuta ma ladan sallah kake, sallah kake, sallah kake, haka za a ta rubuta.
Kaga ashe ba asara bace jiran liman din a fito, muna yi wa kanmu asara da yawa. To saboda haka a nan ma sai aka ce barin yin sammako domin zuwa sallar juma'a. Laqad tawa'ada ko laqad ta'udu an-nasu al-yawma ala ta'kiril qudumi ila al-masjid yawm al-juma'a. Yace hakika mutane a yau, a yanzu kenan, sun koma zuwa jinkirta zuwa sallah ko masallaci a ranar juma'a. Wannan an koma yin wannan ɗabi'ar ta koma haka. Bal inna minhum man yusalli ba'da tulu'il imamil minbar. Yace kai bar ma daga cikin mutane wasu ba ma ya zuwa la yasilu, ai shine bal inna minhum man la yasilu ba'da tulu'il Imam al-imam al-minbar. Wani baya isuwa zuwa sallar juma'a sai liman ya hau kan minbari ma ya fara huɗuba. Wani ma sai huɗuba ta yi nisa, dab da za a tada sallah sai zo. Wa minhum man ya'ti wal mu'azzinu yuqimu lis-salah. Yace daga cikin masu sallah wani ma yana zuwa sallar juma'a ne lokacin da ladani yake tare iqama sallar juma'a, amma gaba ɗaya ana iqama. Wa tabkiru li salatil juma'ati kanat adatu salaf salih. Yace yin sammako domin zuwa sallar juma'a wani al'ada ce ta magabata na ƙwarai, daga sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in, duk wannan ɗabi'a su ce. In dai da hali, ba wani aiki ba, ba wani abu ya tsare ka ba, in ba abin da zaka yi a gida to ka tafi masallaci mana ka samu wancan babban ladan da ake magana. Zama a gidan me zai amfana da kai? Ka je masallaci ka yi ta nafila, ka yi ta nafila. Magabata abin da suke yi kenan. In suka je sallar juma'a sai su yi ta nafila, wasu su yi raka'a 10, wasu 10, sannan sai a zauna kafin zuwan liman. Sannan kuma an zauna sai a ta karatun Qur'ani da istighfari da salatin annabi da makamancin wannan. Wa immatul huda, aka ce yin sammako zuwa sallar juma'a ɗabi'a ce ta magabata na ƙwarai da kuma jagororin shari'a. Wa zalika, hakan ya kasance ne limala min al-ajri wa thawabi, saboda abin da yake tare da ita wannan sallar juma'a din na daga lada da sakamako da za a samu. Fa an Aus bin Aus, hadisi ya zo daga Aus dan Aus, kala ya ce samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man gasala yawmal juma'ati, wanda yayi wanka a ranar juma'a. Da muka kwatanta wankan ko, to idan kai wannan wankan da muka kwatanta, wankan tsarki da kuma wanka ma na normal na wannan na kwalliya, bayan kai wancan wagata sala ya tsafta, bayan ya wankan ya tsafta jikinsa, ga wanka, ga turare, ga sa kaya masu kyau, wa bakkara wabtakara, sannan kuma sai ya je da wurwuri, ya je sallar juma'a da wurwuri, shine wa bakkara wa btakara. Sai wasu suka ce ana nufin ba na ya riski farkon huɗu ba, da shi aka fara huɗu ba. Wasu kuma suka ce a'a, wabtakara ana ta'akidi ne, ana ƙarfafa waccan kalma din, ya je da wurwuri ita wannan sallah din. Wa masha, ya tafi a ƙasa, ya taka da ƙafarsa, walam yarkaf, bai hau abun hawa ba. Wada na minal imami, ya kusanci liman, ya zamto yana kusa da liman, daga shi ga liman, kaga sahun farko kenan. Wastama'a, ya saurari kuɗuba, walam yalga, bai yi lagau ba, ya san shazzanci shine kaman yayi wasu wasanni da sauransu lokacin da ake huɗuba, ko yayi wa dan uwansa magana lokacin da ake huɗuba. Waya lal asafi, ko abin takaici a yanzu mutanenmu ana huɗuba wani sai ya daga waya, kawo kuskure ne. Manzo Allah ya ce man qala, ma'ana idza qulta li sahibika yawmal juma'a wal Imam yakhutubu faqad lagauta. Idan ka ce wa dan uwanka a ranar juma'a wane yi shiru huɗu ba ake yi, kayi lagau, kayi kuskure, ka ƙyale shi. In aka gama sallah sai kai masa wa'azi, ba a sallah ba a magana lokacin sallah. Amma ka ce wai wane yi shiru, ba kaga umarni da kyakkyawa ne ko da hani akan munkari ko, sai aka ce ba za ka yi wannan ba. Ina ga wanda waya zai daga hello hello, ko ina masallaci ina masallaci, waye ce ka ɗauka? Wannan kuskure. Ko ya wani dan uwansa magana, ko su ta hira, ko ya ta chatin ma ana hurba yana chatin, kuskure ne. Ko karatun Qur'ani sa aka yi kada kai. Idan liman ya zo duk sai a rufe abubuwa, a daina karatun Qur'ani, a daina tasbihi, a daina duk a saurari hudubar da yake, shine ibada a wannan lokacin. Domin akwai ibada mai lokaci, ko akwai abubuwan da suke lokacin su ne, kamar kiran sallah. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, idza sami'tumul mu'azzin faqulu misla ma yaqulu.
Idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ku faɗi irin abin da yake faɗa. Ko me kake dakata, karatun Qur'ani kake rufe, istighfari kake daina, ga ibada mai lokaci daga ita daga wannan lokacin ta wuce har abada ba za ta sake dawowa ba. Karatun Qur'ani zaka iya ci gaban an gama mai kiran sallah, istighfari zaka iya ci gaban an gama kiran sallah, sai aka ce daina. Idan ana kiran sallah ko me ake tsayawa ake abi mai kiran sallah in ya ce Allahu akbar Allahu akbar sai ka maimaita, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, sai ka maimaita, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Rasulullah sai ka maimaita, hayya ala sala sai ka ce me, la hawla wala quwwata illa billah, hayya ala fala la hawla wala quwwata illa billah, Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illallah. To a nan fa shi ne kai sunna. Saba wa sunna ne ana kiran sallah kana hira, saba wa sunna ne ana kiran sallah kana karatun Qur'ani, saba wa sunna ne ana kiran sallah kana istighfari. Ka bar wannan ka yi wannan, shine lokacin sa. An gane ko? To shine a nan aka ce wanda ya je sallar juma'a ya saurari kuɗuba bai yi lagau ba, kana lahu bi kulli khudwatin ajru sanatin, zai kasance a tare da shi kowane taku da zai yana da ladan shekara guda. Duk takun da zai hayyaji ya je ko yana da ladan shekara guda. To ya za ka haramta kanka wannan ko? Duk waɗannan ƙa'idojin fa da aka faɗa sai ka kira, sai ka cika su. Ka yi wanka, ka yi tsafta, ka sa kaya masu kyau, ka je da wurwuri ko, sannan ka saurari kuɗi ba an so daga farkon ta har ƙarshe ka tafi. In son samu masallacin a kusa ne ka taka da ƙafarka, ya fi daraja, ya fi falala. Baka hau abin hawa ba, ka kusanci liman, ga ka ga liman kana son farko, sannan kuma ka saurari kuɗi ba idan liman ya zo kuɗi ba, ba tare da kayi lagau ba, ba kai hira ba, ba kai magana ba lokacin da ake wannan huɗu ba ɗin. To aka ce duk takun da za ka yi za a rubuta ma ladan shekara guda. Wani hadisi sahihi ne, Tirmidhi ya fitar da shi da Ahmad da kuma Ibn Khuzaimah da sauran malamai irin Ibn Hibban da sauransu. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu kala ya ce kala Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana yawmal juma'a, idan ranar juma'a ta kasance, wafaqatil mala'ikatu ala babil masjid, mala'iku suna tsayawa akan a daidai ƙofar masallaci, yaktubuna al-awwala fal awwal, suna rubuta na farko wanda ya zo da wurwuri, wanda ya fara zuwa za su rubuta sunansa. Wa mislil muhajjir, misalin wanda yake mai sammako ai al-mubakir kenan, ka mislil ladhi yuhdiya badanatan ai naqatan ai jamal, wanda ya zo da sammako da wurwuri je sallar juma'a, ga hadisin ko aka ce kaman kwatankwacin wanda ya ba da sadakar taguwa ne ko kuma raƙumi. Ka yanka raƙumi ko taguwa ka ba da sadakar sa, shine ladan da za a baka in ka je da wurwuri sallar juma'a. Na biyu sun makallazi ya hadi bakaratan, sannan wanda ya zo a lokaci na biyu kamar wanda ya yanka saniya ne ya ba da sadakar. Sun makafshan, sannan na uku kamar wanda ya yanka rago ne ko tinkiya ya ba da sadakarta. Sun ma mai dajajatan, sannan kamar wanda ya yanka akuya ne, wannan kai a kaza, kamar wanda ya yanka kaza ne wanda ya zo a lokaci na gaba kenan. A summa me summa baidatan, sannan kuma kwai, kamar misalin wanda ya yanka kwai ne, shine lokaci na ƙarshe kenan. Sai aka ce fa idza kharaja al-imamu, idan liman ya fito, dawau suhufahum yastami'una dhikr, saboda haka sai su nade takaddunsu da suke rubuta wannan attendance din su mala'iku, sai su me su saurari zikiri huɗu baki, su ma sai su zazzauna suna cikin mutane ba kwa ganin su amma suna nan. Saboda haka suna sauraron huɗubar da liman zai yi. An rufe wancan ladan da ake rubuta mutane, sai dai kuma ladan sallar juma'a kawai, amma wannan attendance mutum ya rasa shi.
Saboda haka a daidai wannan lokaci kaga mala'iku suna zaune ko za su zauna kusa da sauran al'umma. To sai aka ce idan ka yi wancan wankan ba za ka cutar da su. Amma yadda aka ce kana wari ba wanka da sauransu, kaga bayan ka cutar da mutane ga mala'iku su ma suna cikin kana cutar da su. To shi yasa aka ce ko tafannuwa ka ci, aka ce ka je masallaci. Musamman wacce idan baki, tunda ana yanzu akwai abin da ake wankewa ko za a wanke baki ya daina wari, to shikenan. Amma dai bakinka yana wari, saboda me? A nuna haƙƙin ƴan uwanka musulmi kaka cutar da su. Bakinka yana wari, tafannuwa kaga halal ce ko? Ina ga wanda yake tadkhin, shaye-shaye kenan ko yana shaye-shaye jikinsa ma ya gauraye, ko komai wanka ba zai daina wari ba saboda tabar ta tsima shi, ko da wannan shaule din da waye da ake sha, in dai ya gifta waje wari kamar me tafarnuwa wacce ta halatta an ce kaka zo masallaci, ina ga wanda yake shaye-shaye, shan kayan maye, kayan shaye-shayen ka, kayi tatil, ka zo cikin masallaci ga wari da sauransu kana cutar da musulmai, yan uwanka musulmai, su kaga min babu aula ka daina wancan din. Ga abin da ya halatta an ce kaka zo masallaci, ina ga wanda yake kaga haramci biyu kenan, haramcin shan kayan maye da kuma haramcin cutar da mutane da mala'iku. An gane ko? To wannan shine aka ce idan liman ya zo sai su naɗe waɗannan takardu nasu suna sauraron huɗubar liman. Abu na ƙarshe, wa qala al jumhur yustahabbu at-tabkiru ila al-jum'ati awalan nahar. Jumhurin malamai suka ce an so mustahabbi ne a yi sammako zuwa sallar juma'a a farkon yini. Wa bihi qala Shafi'i, wannan shine abin da Imamu Shafi'i ya faɗa, wa Ibn Habibul Maliki da kuma Ibn Habibul Maliki. Duk wannan yana daga cikin abin da malamai suka ce mustahabbi ne, abu ne mai kyau a cikin sunna da kuma abin da sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta karantar, a yi waɗannan abubuwa sannan a tafi masallaci da wuri-wuri domin a samu irin waɗannan falaloli da ladaddaki wanda ake ninninkawa. Saboda ita al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita, Allah ya fifita al'umma manzo Allah da wasu abubuwa falaloli da suke samu a 'yan lokaci kaɗan ko a ɗan kwanaki kaɗan. Kamar Lailatul Qadr an ce khairun min alf shahr, kaga an ce zaka tsaya ko darare wannan watanni 1000 alkhairi ko a dare ɗaya zaka samu wannan. Irin al'umma ba duk ba a ba su wannan. Azumin Arfa yana kankare mi zunubin mai shekara nawa? Biyu ko wacce ta wuce da wacce ake ciki. Azumin Tasu'a da Ashura yana wanke, yana kankare zunubin shekara wacce take kafin a shiga wannan shekara. Kaga duk azumi ne ƙwaya ɗaya amma an baka wancan bonus ɗin ko cikakken lada. To aka ce an fifita al'umman Allah da irin waɗannan falaloli. A nan ma sai aka ce in ka je da wuri za a baka ladan mai taguwa ko raƙumi, in ka je lokaci na biyu saniya, in ka je lokaci na uku rago, lokaci na huɗu kaza, lokaci na biyar shine za a baka kaman kwai ka bayar bai zata. To kaga duk wannan falaloli ne baya da ibadun da aka fallanta na farilla, mutum zai samu wannan. To wannan shine a ɓangare na tarkut tabkiri li salati juma'ati. Sannan abu na ƙarshe, koyaushe irin waɗannan abubuwa yana da kyau idan mutum ya ji irin waɗannan abubuwa da ake faɗakarwa da ilimi da yake zuwa yana karantawa, da yi ƙoƙari ya ga yana ɗabbaka wannan ilimin a aikace a rayuwarsa. Yau ka ji sabon abu wanda da baka san shi ba a rayuwarka, kuma an ce manzo Allah ya yi ko manzo Allah ya karanta, to sai ka riƙe wannan hannu biyu ka ci gaba da aikata shi, kada ka bar shi a rayuwarka, ka ci gaba da yin sa saboda ka ji an ce manzo Allah ya ko Allah ya ce a yi. Idan kuma abin da ya zama to hani ne, Allah ya ce kar ku yi kaza ko manzo Allah ya hana kaza, to da zarar da ranar da ka ji wannan kai ƙoƙari ka daina, ko kana yin wannan abu sai kai ƙoƙari ka ma'ana ka kaurace wannan abun saboda mai san da kake wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani suna da tsananin soyayya ga Allah ne. Duk abin da zai zamto saban Allah ne ko zai saba manzo Allah, aka ce wannan abun ya saba Allah, Allah baya son shi, Allah bai yarda da shi ba, za su daina wannan abun, ba su ba shi har abada, za su ba wannan abun har abada saboda Allah baya son shi, ya saba Allah saboda tsananin soyayya da suke wa Allah. Idan aka ce wannan abun ya saba sunnar manzo Allah, manzo Allah baya so, kuma manzo Allah bai karanta ba, kuma manzo Allah ya hani, to sun yi hannu riga da shi har abada wannan abu. Saboda haka daga cikin sahabbai idan suka zo suka ce, kamar hadisin da kuka karanta, hadisi ne sananne a cikin Mudatul Akan ma an kawo shi, lokacin da yake mazala yake cewa la tamna'u ima Allah masajidallah, Kada ku hana bayan Allah mata zuwa masallaci. Sai Abdullahi ya ce wallahi la namna ahunna, ya ce wallahi sai na hana su. Saboda haka fa aqbala alai Abdullahi fa sabbahu sabban sayyi'an ma samitahu ko mislahu qattu. Sai ya fuskanci shi Abdullahi ya gaya masa baƙaƙen maganganu, ya ci mutuncinsa, ya ce masa ina gaya maka manzo Allah ya ce kai kuma kana cewa sai ka hana su, to wallahi a wata ruwaya aka ce bazan, ya ce bazan sake ma magana ba har abada, ba ni ba. Saboda me yadda suke girmama manzo Allah da kuma girmama maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sukan iya daina wa mutum magana idan aka ce manzo Allah ya ce, shi kuma ya ce sai yayi. Saboda haka shi wannan ba wai dan ya abin da yasa ya hakan, saboda yana ganin cewa mata ba kamar lokacin da ba ne, ana samun kamar wasu ikhtilafi yanzu da kuma wasu fitintunu da ya sai ce zai hana su, ba wai dan ya saba manzo Allah, amma ya ce shi ba ana gaya ma manzo Allah ya ce amma kai kana cewa kaza kaza. To haka suke sabai akan abin da ya shafi manzo Allah ba wasa. Saboda haka wata rana wani mutum yana cin abinci a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A manzo Allah ya gan shi ya ce ya gan shi yana ci da hannun hagu, sai ya ce kai wani ka daina cin abinci da hannun hagu mana. Saboda haka sai ya ce ai ba zan iya ba. Sai ya ce lasta ba'ata. Manzo Allah ya ce kada Allah ya saka iya. Saboda mai abin da ya hana shi daga canja hannun wai girman kai ne ya hana shi. To daga ranar bai sake iya daga hannunsa na dama zuwa bakinsa ba, addu'a manzo Allah ta kama shi. Saboda mai izgili da yi, manzo Allah ya ce gyara daina cin abinci da hagu, ya ce ba zai iya ba, kuma ba wai iyawa ne ba zai ba, girman kai ne kawai da sunna. Sai manzo Allah ya ce kada Allah ya saka iya. Daga lokacin bai sake iya daga hannunsa ya kai bakinsa ba, saboda mai saba wa sunna. Wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Duk wanda aka gaya masa abin da yake na addini yayi girman kai ya kibi, to a ranar alkiyama za a tashe shi a matsayin makahu, ya makanci. Sai ya ce me yasa aka tashe ni a matsayin makahu, ina gani a duniya. Sai a ce kamar yadda ayoyin suka zo, kai girman kai ka kau da kai, to a yau kai ma za a manta da kai a wata jahannam. An ce addini ya zo, saƙon Allah ka bi kaki, Allah ya ce ka ki bi, ko an ce Allah ya ce baka bi ba, manzo Allah ya ce kai kaza ka ki saboda girman kai. Wannan sai ya zamto ga makomar irin wannan. Ba taƙaice dai shine amfanin karatu, a duk kuskure a gyara, abin da yake na daidai a ci gaba da yi, abin da an san shi kuma an tuna wa mutane sai a ci gaba da aikata shi. Shine fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'min. Yawanci abin da ake karantawa, mu da muke karantawa ba wai mun fi ku alkhairi ba ne, a'a, da yawa akwai wanda suka fi mu alkhairi da ilimi da sauransu, tunatarwa ce. Wasu ma da yawa sun san wannan abun, amma zama da ake a tunatar da juna abin da ba mu sani ba da wanda kuka sani, duk sai a ƙara juna ilimi, sai a gyara kuskure. To shine manufar da ta sa ake karantarwa, manufar kenan. Idan to ƙarshen manufa gane kuskure a gyara, ba wai dan wata manufa. Duk wanda ya sa wata manufa a cikin wannan iliminsa to akwai matsala ke, akwai alamar tambaya. Ilimi ana yin sa ne dan a gane kuskure da kuma yanda za a bauta wa Allah, a bauta wa Allah hanya ingantacciya, yanda Allah yake so, yanda manzo Allah ya karantar. Allah ka datar da mu, Allah ka shirye mu, ka gyara halayen mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wannan muka yi kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti daga cikin dukkanin musulmai Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗin su, Allah ka sauƙaƙa musu. Wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'umman mu ta musulmai Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna makomarsu. Mu ma da muke da ragowar rayuwa Allah ka sa ka inganta rayuwar mu, ka sa mu cika da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Kuncin rayuwa, tsadan rayuwa da musiba da talauci da ake ciki, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka rahamta mana. Allah Ubangiji ka sa mu cika da imani, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.